Jama'a, assalamu alaikum. Muna farin ciki da yau Allah ya gwada mana wagga rana ta ɗan uwanmu, masoyinmu, abokinmu. Mun sai fam ɗin takarar ciyaman da izinin Allah na 'yan wasa na artist ɗin jihar Sokoto. Kuma yau a ranar da Allah ya gwada muna, ga mu mun zo mu yi submitting ɗin fam ɗin da mun ka saye mu maisuwa domin mu ƙara jaddada takararmu da izinin Allah, kuma muna roƙon Allah ka ba mu sa'a ga ta tamu. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ɗan uwana kuma abokina ya yi bayani kai tsaye, abokinmu kuma abokin sana'armu, ɗan uwanmu, mun ka ga cancanta akan ya taho ya tsaya takarar shugabancin ƙungiyar 'yan wasa ta jihar Sokoto domin kawo wasu sauye-sauye da mun ka daɗe muna ganin gyara. A daidai wannan lokaci muka tunanin cewa muna da rawar da muka iya takawa a wannan ƙungiya mai ba da gudunmawa ga al'umma na jihar Sokoto da ma ƙasa ga baki ɗaya. Hakan ya ba mu ƙwarin gwiwa na izo ɗan uwanmu kuma sananne a cikin wannan harka, kuma kowa ya san irin rawar da Biliya Kwatarne yake takawa tun kahin wannan lokaci, balantana Allah ya nuna muna ya kai matsayi na shugaban ƙungiyar 'yan wasa. Alhormanmu da muke roƙo ga manya-manyan shugabanni na ƙungiyar MOPPAN ta ƙasa da kuma manya-manyan ƙungiyoyi na harkar wasanni na jihar Sokoto shine Bilyaminu Kwatarne dai kun riga kun san shi, ɗanku ne, ƙananku ne, kuma abokin sana'a ku ne. Muna roƙo gare ku akan cewa kamar yadda mun ka sai fom na takara, yau mun taho mai da fom ɗinmu na takara. Muna roƙon Ubangiji Allah ya bamu nasara da sa'a. Idan Allah ya bamu wannan mulki, Allah ka sa mu gudanar da shi a bisa yadda za mu amfani wa 'yan uwanmu 'yan wasa da al'ummar jihar Sokoto. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau muna cikin farin ciki da, wato yau muna cikin farin ciki da jin daɗi na yadda ɗan uwanmu ya zo ya nemi shawararmu da sauran mutanenmu kuma sun ka nemi shawara ce na cewa ya cancanci ya tsaya takara. Ba don komi ba, idan mutum ya diba shekara da shekaru, mutane da yawa suna jan artist, artist, amma wasu ba su san waye artist ba. Ko da an motso an ka ce menene artist ɗin, mu 'yan dirama ɗaya ne ake dibi. Shi yasa muke son a ba su ma 'yan dirama dama su gwada su gani. Da yadda Allah kuma za mu gwada, kuma insha Allah kuma za a amfana. Mu fatan mu shine abin ga da mun ka zo nema, Ubangiji Allah ya sa a yi a nasara kuma a ƙare a nasara.
Amin.
Bismillahir. Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, mu kwamitin zaɓe ne mai zaman kanta. Hakkinmu mu tantance ɗan takara, mu miƙa ma jama'a dama su yi zaɓe. Ba mu zaɓe, ba mu kuma tsaye da kowa mu ce ya ci. Saboda haka na ɗan takarar ciyaman, muna maka fatan alhairi, muna kuma bin ka da addu'a. Idan kai ne alheri gare mu, Allah ya tabbatar mana da kai. Idan ba kai bane, Allah ya mayar maka da abin da ya zama alkhairi a cikin wannan tafiya. Na biyu, wannan bagire ba bagire bane na campaign, bagire ne kawai na ba da form a gabanmu. Dun ba mu za mu campaign ba, jama'a za mu campaign masu zaɓe. Saboda haka na bagire ne kawai na ba da form mu tantance mu ga abin da muka ansa. Saboda haka na muna kira ga a kai dan takara, zama irin wannan in ya zo gabanmu, don Allah ba campaign za a yi muna ba. Campaign za a yi shi a wani wuri ne ba nan ba. Nan form za a bamu. Kuma muna taya ka addu'a, Allah Ubangiji sai abin ya zama alkhairi. A ja kundin bayan ba ka ba da form, akwai karanta manifestos yana nan zuwa, wanda za ka yi shi a gaban taro masu zaɓenka, ka gaya masu manufofinka da ma'ananka, abin da zai sa su zaɓe ka kenan. Bayan wannan akwai screening yana nan zuwa, sannan mu je filin zaɓe. A wannan tafiya da muke yi, ba mu entertaining kowane tashin hankali daga ɗan takara ko magoya bayan shi. Tashin hankali zai leading ɗin kowane ɗan takara mai disqualifying ɗin shi, saboda abu ne na masha'a, abu ne na jin daɗi, abu ne na sana'a, abu ne muke tunanin Za a yi shi domin jin daɗin membobi da sauran shugabanni. So ba do or die affairs ba ne. Don Allah, muna jan hankalin 'yan takara da sauran magoya baya a haɗa kai wuri guda, don Allah a yi abin da ya kamata. Kada mu yi abin da zai ƙare mu koma kuma inuwa guda muna jin kunyan juna. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, jama'a.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Alhaji Mande Uban 'yan Busa, kuma ni a sakataren wanga kwamiti na zaɓe. To, na tashi tsaye ba don in cika ku da surutu ba, sai dai in yi kira ko in yi gargaɗi ga ɗan takara wanda ya kawo fom ɗi ne na takara. A ɗan takara kake, kuma yanzu ka riga ka zan shugaba, don kana shugabancin inda kake. To, al'amari na takara fa sai an kai zuciya nesa. Sannan hankuri, a jiya a ƙi ji, a gani a ƙi gani. Kawai ga takara ta zan ita a takara wadda za ta raba kan industry, da zamanto a ɗora rubutu ga social media ana zage-zage. Don Allah a haɗa kai, a yi tahiya guda, a zan abu guda. Haza wassalamu.
Godiya ta tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin al'arshi, da ya nuna mana wannan rana ta ɗaya daga cikin memba wannan masana'anta ya amsa kira kuma ya je yana da ra'ayi, babu tursasawa, babu cilastawa. Mun ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai kamar yadda ya gabatar da fom ɗi ne zuwa gare mu, kuma mun karɓa. Abinda muke fata, Ubangiji Allah shi ba da nasara. Mu kusa in ce mu muna ɗan tsaka mai wuya, sai da taimakonku, sai da shawarorinku, kuma sai da goyon bayanku da haɗin kai naku, waɗannan abubuwa da muka son su tafi, su tafi daidai. Mu dai Allah ya sani, dukkanin waɗanda sun ka hito duk namu ne, kowa namu ne. Duk yadda kaka da ra'ayi da mutum, mun kai bagiran mu ba mu isa mu ce ga namu ba, saboda amana ta an ka ba mu, kuma amana nan da an ka ba mu, da izinin Allah da yadda Allah da amincewa Allah, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kwatanta gaskiya da adalci da saukar da nauyin ga da an ka ɗora muna. Abin da muka fata, mu ma ku taya mu da addu'a, yanda mun ka soma abin ga lafiya, mu ƙare shi lafiya. Kuma muna fata duk wanda Allah zai ba nasara daga cikin wa'annan, Ubangiji Allah ya sa wanda zai wa adalci, zai wa jiha adalci ne. Allah ya sa wanda zai ceto wannan jiha ce ga wannan masana'anta mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai nake gabatar da fom ɗina da na ansa na cikewa, domin ina neman, kamar yadda na samu ƙorafe-ƙorafe daga 'yan uwana 'yan wasa, waɗanda su ne asalin 'yan wasa, waɗanda su ne ya kamata tun inda aka hito a ce su ne suke jagoranta ƙungiyar 'yan wasa. So da yadda Allah, idan Allah mai kowa mai komi ya ba mu dama da nasara da amincewa, insha Allahu, mu dai sana'ar drama muke. Shekara ta 16 a halin yanzu a wannan masana'anta tamu ta industry a jihar Sokoto. Sana'ar drama ta yi min komi, ta yi min gida, ta yi min mota, ta yi min komi. Na yi aure, ina ci ciki, ina sha ciki, kuma daidai gwargwado, alhamdulillahi, na unhwana da harkar sana'ar drama da nake yi, da na ɗauka a matsayin ita ce sana'ata. A nan ina mai farin cikin miƙa certificate, ina mai farin cikin miƙa fom da na ansa domin nema ga kwamitin shugabancin zaɓe, kwamitin zaɓe. Ina mai farin cikin miƙa wannan fom ɗin da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum.
Allah shi baka nasara cikin sauƙi.
Masha Allah, ina godiya ƙwarai da gaske.
Allah ba ne.